Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya, wanda mutane da yawa a yanzu haka daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, idan ba za ka manta ba, suna shiga cikin ƙasar Libya ba don komai ba illa su yi aiki su ringa samun kuɗaɗe. Sai dai kuma mai sauraro, a kwanakin baya ka san cewa akwai wani ɗan rikici da ya so ya ɓarke tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya, domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Libya suna koro 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasarsu, wanda aka fara musu korar kare. Haka zalika, mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana dangane da irin abubuwan da ake musu a ƙasar ta Libya. A lokacin an so a samu sulhu, domin kuwa wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin mazauna ƙasar Libya sun fara dawowa ƙasa zuwa Nijar, ba don komai ba illa su rufa wa kansu asiri kada a zo a tozarta su. A yanzu haka, mai sauraro, ga wasu cikakkun rahotanni ka saurara. A halin yanzu za ka ji abubuwan da yake faruwa tsakanin ƙasar Libya da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu, domin ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurari wannan rahoto. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina son a yi min partagen bidiyon ga, ai liking bidiyon ga da Allah da Annabi. Bidiyo ne wanda za mu yi akan 'yan Libya spécialement. To yau da safe mun tashi da jin labarin cewa wani bawan Allah, wani ɗan Niger, wanda na san sunan shi, bana buƙatar gayin sunan shi. Na san sunan shi, an ce ya kai ƙarar wani yaro da ake cewa Mikiya. Ya kai ƙarar Mikiya a komisariya ta Libya kuma an kama shi. To an ce dai in hannu ya dai sai mai shi. Na farko dai abin da nake so in faɗi, wannan bawan Allah bai yi aikin shi ba. Me yasa na ce bai yi aikin shi ba? An ce in ma ya manta, mai ɗa ba zai manta ba. Ya kamata bawan Allah nan kuma ku yi tuni da irin barazanar da kuka wa yaron nan. Kun yi barazana, kun yi ma yaron nan barazana kashi kashi, har barazana ta kisa kun ma yaron nan. Akwai audio ga mutane, akwai su gare shi, akwai su ga mutane da yawa, kuma ba wannan yaron ba, da ire-iren waɗannan yaran da kuka yi ma wannan barazanar. Ta kiran mutum kana ina, a'a muna son ka gaya mana inda kake. Kaga barazana ce ta kisa. Akwai kun yi ma yara da yawa irin waɗannan, akwai bidiyo nan gare su aje. Suna da audio irin waɗannan aje. Wannan shi ake cema barazana ta kisa. Na farko kuma wanga da kuka yi shi kuma kun yi avis de pouvoir. Yau a yanda ka yi, ba na magana da doka yadda ta ce ba, ina magana da yadda Libya take ciki. Yadda Libya take ciki yau bai kamata a ce ka kai ƙarar ɗan uwanka wurin ikon Libya ba. Da za ka yi wannan, da za ku yi adalci tsakaninku, da za ku wa junanku adalci, za ka kiran wannan yaron, ka kira Haut Conseil, ka kira Safara, Sai ku zo ku zamna tsakaninku, ka ga irin matsalolin da ke tsakaninka da wannan yaron. Paske kamar yadda ma mutane ke gai, suna ganin cewa wannan matsalar ba tsakaninka da yaron take ba, tsakanin yaron nan da ƙananka take. To kai kuma kai yalla kai unhwani da wannan dama ta cewa shi zan yaron ƙananka bai da cikakken takardun da ka iya kan wannan ƙara a komisariya ta Libya. Kai kuma kai unhwani da kana da cikakken takardu wanda kana iya kai shi ƙara ko ina, sai ka aikata wannan dama ka kai yaron ƙara a komisariya ta Libya. To wannan shine abus de pouvoir, ka ɗauki doka ga hannunka. Matsayinka na ɗan Nijar mazamni wata ƙasa babba irinka, ya kamata a ce yau ka kirai yaron nan safara ko ka kirai shi Haut Conseil. Na farko dai bai kamata ma ka tsallake Haut Conseil ba, dan ba abin da Haut Conseil misali za ta yi ba da sanin Haut Conseil ba. A gaskiyance duk abin za su yi ba na diplomasiya ba, na zamantakewar ku na 'yan Nijar, sai an gama da Haut Conseil. Can tsakanin su diplomasiya suna yi da Libya, amma dai na tsakanin ku 'yan Nijar kowane rikici ne sai an gama da Haut Conseil. Kenan sai ku kira, ku haɗa, ku zamna, ku tattauna, ku gyara tsakaninku. Amma wannan da kai baka yi kirkin, baka yi mai adalci ba, saboda yaron adadi a ci yayi ƙara kutun warko, amma bai yi ƙara ku ba shi. Saboda duk wanda kai ma me yake, kai appel, kana tambaya ta, kana mai barazana ta kisa, ya ƙyale ka. Amma kai ka ga wurin cewa kai kuma dan ya hito ya rama zagi ko ya zage ka, kai kuma ka kai shi ƙara. Kaga yau inda adda doka ne irin Libya, inda Libya mai ƙasa ce mai doka ba yadda take a halin yanzu ba, da idan yaron ne mai da ƙara kai ma sai ya liƙe ka. To ba mu addu'a haka nan, muna addu'a wannan rikicin ya tsaya nan tsakaninku, Allah ya tsaya da shi nan. Kuma wannan yaron muna mai addu'a ubangijin Allah ya hiddo da shi lafiya. Amma abin da kuka yi ma yaron ba ku mishi adalci ba, ba ku mai adalci ba. Dan yau kai da ka kai shi wurin da ka kai shi nan, baka isa ka ce a tsaya bakin haka ko ai mai kaza, ai mai kaza ba. A'a, ko ku yanzu lallashi ne za ku yi, kai yadda Libya take ciki. Kuma ka sani yau duk abin da ya faru ga wannan yaron kai ne responsible, saboda ka ga na farko dai akwai barazanar kisa da tsakanin ku. Sannan Allah ya tsare, Allah ya kare, a ce yau wurin ga kuma kai shi wani abu ya faru ga yaron nan, ka kai ne responsible. Magana za ta hito da inda ka santa ta ji inda baka so. Ka ga na farko irin wannan abubuwan ake gudu. Yau Allah ya tsare, a ce yaron nan yayi ma hukumar nan wata magana wadda ba ta yi musu daɗi ba, suka bi shi da bugu har suka kashe shi, kai ne responsible. Kai ma kaka kake gani, kana ganin zaka saura, kai ma ba za ka je kwaso ba. To waɗannan abubuwan suna adadai mu kiyaye. Amma idan ka tsaya tsakaninku Nigerian, ka kira Haut Conseil da a safara, sai ku haɗa a shirya wannan matsalar ta tsaya tsakaninku. Kuma mai yiwuwa ce yaron ko menene an hagaya mai gaskiya sai ya bari. Kuma da yake ba mu iya gane kai ma mai gaskiya ne akan yaron, saboda sana'ar da kuke yi sana'a ce wadda wanga ya hito ya zage ku, wanga ya hito ya zage ku, wanga ya hito ya zage ku akan ta. Ba mu iya gane cewa ku ke da gaskiya akan su, saboda duk abin da ka kai sai ka yi hankurin zagi. In dai ka ce za ka irin wannan, to sai ka yi hankurin zagi, za ka shugabancin mutane sai ka yi hankurin zagi. Amma idan ka ce ba za ka yi ba, kai ma wata ran haka za ta faru gare ka. Allah ya tsare. Muna kira gare ku, ku gyara. 'Yan Libya, ku gyara zaman ku, amma ba ku yi ma wannan yaron adalci ba. Za mu gaya muku gaskiya. Ka ga na farkon za ku gwada ma bayan ku yadda za a yi, saboda duk wani wanda ke takardu yanzu kun gwada mai cewa ga yadda yake iya yi. Kuma kun sani Libya ƙasa ce wadda matasa sun yi ko ina yawa waɗanda ba su da takardu. Kenan ba ku yi aikin ku ba, ba ku yi kamata ku matsayin ku na mayya ku gwada ma baya wani hanya ba ta cin mutunci ba. Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa waɗannan ƙasashe guda uku muddin suka ci gaba da haɗe kan da suke da shi a yanzu, to babu wata ƙasa da ta isa ta kawo musu akasi a kan lamarin ƙasashen nasu. To a yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka saurari wannan rahoto daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, na san cewa ka ji irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Haka zalika na ji ka ji yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu dangane da yadda suke gani wannan lamari yake kasancewa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Haka zalika mai sauraro, wacce shawara za ka iya bayarwa dangane da yadda kake gani ya kamata a ɓullowa da wannan lamari? Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo wa ƙasashenmu ci gaba, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara.
Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.